To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sa mata "Najeriya Babu Tsaro". Shi dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle talakawa sun sa kira a gare shi ya fito ya yi waƙa akan halin da arewacin Najeriya take ciki. Amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi biris. Duk da dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mafi yawanci waƙoƙinsa yana yi ne don ƙashin kansa kawai, ba domin talakawa ba. Amma kuma ko da wani lokaci za ka ga yana aron bakin talakawa yana ci musu albasa. Domin shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko da wani lokaci lallai yakan ce wannan waƙoƙi da yake lallai yana yi ne domin talakawa. Amma kuma kowa ya san wannan maganar maganar banza ce, domin abubuwan da suke faruwa yau a arewacin Najeriya, ana kama talakawa ana kashe su babu gaira babu dalili, ba tare da sun yi wani laifin komai ba. Amma an sha fitowa a kira ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, tunda dai shi Allah ya taimake shi ya fitar da shi daga talauci ya shiga layin manya-manyan masu kuɗi, kuma kai tsaye yana iya zuwa wajen gwamnonin ƙasar nan da sarakunan ƙasar nan da shugaban ƙasar nan, amma kuma ya je ya kai ƙorafin talakawa. Kwata-kwata mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sai ya biris da wannan magana. To amma abin da ya ba mutane mamaki, kwatsam kuma cikin satin nan sai aka ji lalle ya yi wannan waƙa inda yake kira Najeriya babu tsaro, wanda abin nan ya ɗaure ma mutane kai matuƙa, wanda ana ganin cewa lalle fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba zai iya taɓa fitowa ya gaya ma shugabannin nan gaskiya ba. Duk da dai dama mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, in ba ku manta ba, a baya lalle ya taɓa yin wata waƙa tare da su Nura M Inuwa akan wannan matsala ta tsaro da take damun mutane a arewacin Najeriya a wancan lokaci, tun ma kafin a sace mahaifiyarsa, wanda kowa san daga baya shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara rashin tsaron da ake fama da shi a arewa lalle shi ma shafe shi, inda a wancan lokaci aka sace mahaifiyarsa aka tafi ita daji, inda a wannan lokaci aka buƙaci cewar lalle sai an bada miliyoyin kuɗi sannan a saki mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda a wannan lokaci wasu da dama suka fito suka nuna suna jin daɗi a kafafen sada zumunta, inda suka ci gaba da kunna wannan fitacciyar waƙar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ta "Arewa Muna Godiya", inda suka ce lalle dama wannan waƙa da aka yi an arewa kin an arewa ne an ci musu albasa. To shi ma yanzu gashi rashin tsaron ya kai inda ya kai har an sace mahaifiyarsa, inda a wannan lokaci su sarkin mata suka fito ƙuru-ƙuru suka dinga addu'a, Allah sa a kashe mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, Allah sa a yi mata fyaɗe, inda aka dinga faɗan mayagan maganganu a wancan lokaci akan mahaifiyarsa. Duk da dai a wancan lokaci kowa ya san Murja Ibrahim Kunya kwata-kwata ba ta shiri da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, amma da a wannan lokaci sai da ta fito ta bashi kariya, inda ce kwata-kwata wa'innan abubuwan da 'yan arewa mu suke lalle bai kamata ba. Babu yadda za a ce Rarara mawaƙin siyasa ne ya riga ya mana laifi, idan ma mu ya aikata wa laifi, sannan kuma a ce wani abu ya shafi mahaifiyarsa mu fito muna murna, wannan ba abu ne wanda ya dace ba. Domin shi bala'i irin wannan na masu garkuwa da mutane, ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ko kai ba mawaƙi ne ba, ko ɗan fim ne ko ba ɗan fim ba, ko jarumin TikTok ko ba jarumin TikTok ne ba, ko waye kai, kuma irin wannan abu zai iya samun ka. Maimakon a ce jama'a su fito su jajanta masa, amma kuma sai ku fito kuna murna, wannan kwata-kwata bai dace ba. Wanda a wancan lokaci duk da ake ganin Murja Ibrahim Kunya lalle cewar bata da hankali kuma tana abubuwan da bai kamata ba, amma a wannan lokaci jama'a da dama lalle sun fito sun yi mabata, kuma lalle an ga ta yi ƙoƙari, tunda dai ana ganin ba ta shiri da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, amma kuma abin da bai ji daɗi ba ya same shi, kuma a ƙarshe ta fito ta jajanta masa kuma sannan ta bashi kariya a wajen masu fitowa suna suka sa. Shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da dama idan yana waƙoƙi a ciki za ku ji yana cewa tsula ko kuma ana cewa burgu, kuma ana nufin cewar irin waɗannan kalamai da yake amfani da su da dama wasu 'yan siyasa ne waɗanda ba sa jam'iyyar su lalle yake fitowa yake suka su a wannan waƙa. Duk da dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sha fitowa yana cewa lalle shi mutumin ƙauye ne kuma a Kahutu yake waƙoƙinsa, lalle mutanen cikin gari ba kowa ne zai iya fahimtar harshen waƙoƙinsa ba. Lalle ya kamata idan ka yi waƙar da baka fahimta ba, ba kamata a yi ka fito kafafen sada zumunta kana zage shi ba, ko gidan rediyo ko gidajen talabijin. A'a, ya kamata ne ka bari daren da ake hira da shi lalle sai ka kira waya domin ka mishi tambayoyi ya fassara ma abin da yake nufi da irin wa'innan abubuwa. To amma duk da dama.
Mutane suna ganin duk irin wannan maganganun da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake faɗa ƙarya ne, lallai su ba su yarda da shi ba. Domin idan ba ku manta ba, lokacin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake tashan waƙa ya ce tsula 'yan Kwankwasiyya, sai suka ce lalle da Kwankwaso suke. To amma kowa bai san dalilin su ba, ko suna ganin cewa lalle Kwankwason yayi kama da biri ne, shi yasa ko da wani lokaci idan an zo ana yin waƙoƙi ana cewa tsula, shi yasa su a lokacin nan suke tsarguwa. Shi kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ya ce shi ba da Kwankwaso yake ba, kuma ya ce lalle kalamansa wanda ba gane ba, lalle ko ofis ɗin shi kaje ka same shi, in Allah ya so yarda zai baka amsa yadda kake so. To amma abin da zai baka haushi shine zai ka gani.
Abin da gwamnan Zamfara ya faɗa kenan. Ya san inda 'yan ta'adda suke, amma bai da iko, ba abin da zai iya yi. Wato jama'a, muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wallahi a tsige gwamnan Zamfara, a saka state of emergency a wannan garin, a ba wa sojoji, saboda gwamnan Zamfara ba zai iya ba. Kiri ka nuna wa duniya cewa ba za ka iya mulkin Zamfara ba, mulkin ya fi ƙarfinka, ba za ka iya kare dukiyar rayukan al'umma da ke jihar Zamfara ba. Jama'a, kar ku manta, duk wanda yake Zamfara in zai faɗa tsakanin shi da Allah, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi kamfen da rashin tsaron da ke Zamfara ya samu ya ci mulki. A duk lokacin da yan APC suka je wani waje kamfen, da sun tafi kuke bin baya ku ce musu wayannan mutanen da suka zo jiya su suke kashe ku, su suka ƙirƙiri wannan bandit ɗin, amma ku zaɓe mu, za mu kawo muku ƙarshen wannan abin. Billahi lazi, da kalmar insecurity da kalmar kidnapping Dauda Lawal Dare yayi campaign a cikin jihar Zamfara har ya kawo Zamfara. Ka san yanzu ba za ka iya ba. Da farko muna kira ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da ka fito ka bawa Matawalle haƙuri, saboda ka kasa. Kasafin da kuka dinga mai kuna cewa da haɗin bakinsa, shi bai ga daman kawo ƙarshen wannan abun bane. Da ku ne a gwamnati kun ba da ɗan kwanaki za ku kawo. Yau ku ne a gwamnati, cewa kuke kun kasa, ba za ku iya ba. Ku fito ku ba shi haƙuri, sannan ku fito yadda kuka yi rantsuwa da Alkur'ani na cewa za ka kare rayukan al'ummar jihar Zamfara, ka ƙara ɗaga Kur'ani ka gaya wa Allah da ka rantse da shi cewa za ka yi, ka ce wa Allah ka kasa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kana matsayin gwamna, number one citizen a jihar ka, amma kana nuna cewa abin ya fi ƙarfinka ne, ba yadda za ka yi. Su wayanda suke mulki a baya ba ku iya musu uzuri ba, cewa kuka yi su suke kashe mutane, su suke da hannu da abin. Yau gashi kun shigo kun kasa. To ku fito ku gaya wa duniya cewa abin ya fi ƙarfin ku. Ku fito ku gaya wa duniya abin ya fi ƙarfin ku. Da wannan kalmar insecurity da shi kuka yi campaign, duk inda Matawalle ya je ku ce ya kasa, ku za ku yi. Yau gashi kun zo ku ke da gwamnatin, kun ma rasa yadda za ku yi. A lokacin da Matawalle yake gwamna, kun manta cewa akwai ministan tsaro a Najeriya, kuma ministan tsaron yana iya abin da zai iya, abin ne ya fi ƙarfin shi, yana ƙoƙarin da zai yi ne ya kawo maslaha. Kuka ce duka ba su iya ba, gwamnatin tarayya ba ta iya ba, ministan tsaron lokacin bai iya ba, waye mai ba shugaban kasa shawara fannin tsaro bai iya ba. A zaɓe ku za ku kawo ƙarshen rashin tsaro a Zamfara. Yau fitowa kake kana nuna ƙarara ka kasa, abin ya fi ƙarfin ka. To da wannan muke kira gwamnatin Najeriya ta tsige ka, a ba wa sojoji jihan, ko kuma a san yadda za a yi. Kana gwamna a jihar ka, ka ce ba za ka iya kare rayukan al'umma ba, kuma bayan kun rantse da Allah. To ku fito ku ce wa kowa ya ɗau makami kawai, duk wanda ya tare shi ya ɗau mataki kawai. Ba za ku iya ba. Yanzu gwamnonin Najeriya abin da za su ringa fitowa suna gaya wa talakawan cewa abin ya fi ƙarfin su, ba za su iya ba. Wa kuke so ya zo ya ceci al'ummar taku?